Dubun wani ɗan shekara 40 ya cika ne yayin da aka kama shi da aikata laifin luwaɗi tare da sace mazakutar wani matashi a lokaci guda. Lamarin da ya faru ne a unguwar Kufare da ke Yola ta Kudu na jihar Adamawa. Bello Geyaɗe ya ce asalinsa dai ɗan jihar Bauchi ne, kuma akalla ya ɗibi shekaru sama da 10 yana aikata wannan aika-aika.
Kan wani yaro na sha ruwansa ƙwaya uku, na ce je karɓi kuɗinsa, da ya je na taɓa gabansa sai ce mu gabansa babu.
To, kuma babu ne da gaske?
Haka da ya faɗa mashi kan.
Amma a kai a saninka babu ne ko akwai?
Babu.
Ya aka ya zama babu to?
Sai Allah, ikon Allah.
To ya aka yi gaban ya dawo?
Duk ikon Allah ne.
Dama kuna amfani da ikon Allah ku ɗauke ku sake dawarwa ne? Eh?
Eh.
Hakan yana faruwa?
Eh.
To kuma ana zargin ka da yin luwaɗi. Menene ka sani dangane da wannan?
Eh, wannan ina yi. Wannan yaron na taɓa yi da shi.
To, tun yaushe?
Shi ma kuma abin da za mu yi Allah bai yi ba.
Shi wannan yaro da aka ɗauke masa gaba.
Eh, eh.
Shi ma dama za ku yi ne Allah bai ba.
Eh.
Tun yaushe ka ɗauki shekaru nawa kake yin wannan ludu?
Lokacin tun ina gida akwai wani tela, telan burku muna yi da shi.
Shi yake ma ko kai kake mishi?
Duk ba wanda baya yi kowa ɗan uwansa ne da shi.
Yanzu ka kai shekaru nawa a duniya?
Na kai shekara 40.
Da haihuwa.
Eh.
Kuma har yanzu kana wannan aiki?
Ƙwarai.
Aƙalla ka ɗibi shekaru nawa kana yi?
A gida nake, na jima ina yi.
A taƙaice za ka kai shekara 20 ko 30?
Zan kai dai shekara 10 kan.
Kana yi?
Eh.
Kuma ka taɓa shiga hannu ko dai?
Eh, a ɓangaren wannan akwai lokacin da ina shan ƙwaya. Lokacin yaya na ɗauke ni a kai ni NDLEA, amma saboda wannan luɗun ne ya raɓa sai kai ni aka rufe ni saboda a NDLEA ya ba da kuɗi da ne wata 3, 3 zuwa 4.
Wato yayanka ya san kana yi kenan?
Ya sani.
Wani mataki yake ɗauka a kai?
Yana hana ni mu'amala da mutane.
Iya shi kaɗai yake ma?
Yana kuma taimaka min da addu'a. Kuma kullum sai ya ja kunne na.
Amma Allah bai kawo lokacin bari ba.
Sai yanzu in Allah ya yarda.
Yanzu ka ɗauki alkawari za ka bari?
Yanzu kan na yi nadama. Don yanzu wannan abun ya ƙare ina ganin zan bar garin gundon koma garin mu kawai.
Sabida nan an gane ka kenan ko dai?
A'a, ai garin namu an san, ai an san ina yi da wannan tela ɗin.
Aƙalla za ka kai mutane nawa ka yi wa a rayuwanka?
Ya kai mutum 10.
Mutum 10? Wadda ka iya riƙewa kenan?
Eh.
Wataƙila ma zai fi.
A can gida a ba zai wuce 10.
To Allah ya kyauta. To sai dai matashin da ya faɗa komar Bello ya ce Bello ya yaudare shi ne da yawan kuɗi da ya kai ₦1,000.
Ranar ne ya zo shi ya ce mini in je ni in same shi. Farko muka je mu ni da wani yaro wai zai ba shi memory. Da muka je mu ya ce wai bare ba shi ba. Da muka dawo sai washe gari ya ce tunda na ga gidan shi in je ni zai ban kyautan 1,000. Sai na je ni. Da na je ni ya wani shine ya kwanta a kaina. Na ce mar ya bari ban na so. Shine na dawo. Washe gari da ya same ya ce wai bai kamata ya mar abun da bai ya so ba. Me yasa ban bari ya kwanta a jikina ba?
Amma da ya kwanta a jikinka me ya yi maka? Har ya biya bukatan shi.
Eh.
Sai ya baka nawa?
1,000.
So nawa kuna yi da shi?
So ɗaya ne.
Amma ya ce kamar ka taɓa faɗa mishi ka taɓa yi da wani.
Kai, ban mar maganar nan ba, sai dai shi dai yake son ya wannan ya faɗa ko wani, amma ni kam ban taɓa yi da wani ba.
Amma
har na tambaye shi ma wannan ruwan me ne, wani farin ruwa ya fito
a jiki.
A jikin shi.
Sai ka tambaye shi mene?
Eh, bai faɗa min ba.
Shekarunka nawa?
15.
Kai baka fidda farin ruwan ne?
A'a.
To yadda lokacin da yake maka ya ka ji?
Na ji zafi.
Amma da ka koma ka faɗa a gida?
Ban faɗa ba.
Me yasa?
Ya ce min bare ƙara min ba.
Nasir da ke zama kwamandan 'yan sa kai na wannan yanki ya ce sun yi nasarar kama Bello ne tare da yin amfani da wasu dabaru irin na tsaro.
Ikon Allah, wato Allah ne ke tare da mai gaskiya. Shi da safe aka kira ni misali da asuba da aka ce ga abin da ke faruwa, wani ya taba gaban wani yaro, sannan bayan sai daga baya ji jikinsa ba nashi ba ne kuma. To na kira yaro din, na yi mishi interview, Na bincike shi a ina ne, ya kai ni har shago din a cikin dare, muka gan shago din, muka samu nambansa, muka jira zuwan shi. Aka ce asali da makin zuwa da asuba, amma ko ƙarfe 6 aka ban sallah ya zo buɗe shago. Muka ta jiran shi har kusan ƙarfe 9 kafin fito. To muka same shi, na mashi shige, bai san shige hukuma ba ne. Na masa hankali, na bishi hankali, ya alama ya waye yarin kaza wanda ya sayar mata ruwa jiya, ya ce eh. To lokacin yaron baya tare da ni. To na bincike shi dai kafin ya amsa eh, akwai yadda haka suka da yaro. Sai na kira yaro. To ya kira yaro, na ce ya gane yaro din? Eh. To lokacin muna tafe, muna tare da mahaifin yaro din, wanda ke kula da yaro, kawunsa kenan ko. To muna tare da shi, sai ce to me ya haɗa ka da yaro? Sai ka ce mai shi ya taba gabansa ne kawai, shi kenan. Na ce shi kenan. To yaron kuma shi gabansa babu, ya kenan? Ce shi ba ɗaukan gaban ya mutum, shi ake sa kawai luwaɗi ne yake yi. To amma wannan kuma ba kai luwaɗi amma ka ɗauki gabansa a cikin ruwan sanyi, ya mayar da gaban, sai ya ki ya mayar da gaban, ya ki sam. Sai da muka kai shi ofis, muka ta rokansa, ba abun da ban mun shi ba akan roko, a cikin ruwan sanyi ya mayar da gaban yaro nan, ya ki. Sannan muka ɗaure shi tukun, ɗaure kawai muka zo masa ruwa. Sannan ya fara ce to ai shi ya yi kaza, yanzu ko abin zai koma kaza kaza. To har wa yanzu haka na yaron da ya ce gaban ya koma amma bai da ƙarfi, kamar kwa ɗauki kururuwa abun ba sani ba. To ana tambaya ta ce ya cikin ikon Allah ne. Ka ga al'amarin na sai a hankali, abu mamaki. A zamani yanzu har yanzu mutum da girmansa bai aure ba, bai da aure, na tambaye shi bai aure ba, kuma in ka ga ya manyanta, ga abun tsoro ne. Su yara na anguwa da yake batawa ko suna da suke wannan lamari shi a cikin bincike muka fahimci cewa akwai yaro ma da yake yi da shi wanda yarin ja yaro din a cikin rashin sanin yaro din ma shi ma ya zama victim nashi. To shi ne kaga muna kai har yanzu muna kan binciken.
Babangida Babajo da ke zama mai unguwa a wannan yanki ya nuna takaicinsa dangane da irin wannan musiba da ta auku, musamman ma a yankinsa.
To, da na ji wannan abu har na tsorata gaba ɗaya. Wannan abu masifa a yadda muke ji a zamanin annabawa ma, in wannan abu ya faru kife kasa ake yi. Yanzu gashi ya zo ya faru a anguwana. Wannan abu ya bani tsoro, ya bani tausayi. Har na rasa ma me zan faɗa kan wannan ba, sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wani mataki kuka ɗauka yanzu da kuka
Matakin da muka ɗauka, da muka samu wannan labari, muka nemi hukumar da ta dace. Dama muna da yan anguwa sa kai kamar vigilante na anguwa. Muka neme su, muka je aka kama ya, aka nuna mana, aka yi mana kwatance inda shagon mutumin yake. Muka je muka same shi a cikin ruwan sanyi, a hankali da siyasa, muka kawo shi a ofis namu a cikin anguwa. Aka zo aka masa tambayoyi masu yawa. Ya ba da lallai shi ya taɓa yaro, ya ɗauke gabansa, amma yanzu ya mayar wa yaro gabansa.
Irin wannan abun ya taɓa faruwa a unguwanka?
Bai taɓa faruwa irin wannan.
To yanzu da ka ji ya faru, wani mataki za a ɗauka domin kada irin haka ya sake faruwa?
Yanzu abin da matakin da za mu ɗauka, ina gawa yan uwa, iyayen yara da mu manya, mu mai da hankali da abubuwa, mu san inda za mu dinga tura yaranmu. Kaga yaro an tura shi talla ne ya je ya nemi taro sisi, yanzu ya dawo wa iyaye da wani masifa daban. Yanzu muna wa kira ga mutane anguwana da kuma na kasa gaba ɗaya, a mai da hankali da mutanen da yadda ake fita, bar yara suna fita suna yawo a sunan talla, wanda ba zai sina na mutum komai ba. So akwai miyagun mutane wanda suke cikinmu, wanda ba suna aikata abubuwan da bai yi kyau ba.
Yanzu haka dai ya zame wa iyaye ala tilas wajen kula da ayyukan 'ya'yansu domin gudun fadawa cikin aikata wasu miyagun laifuffuka da ka iya haifar da wata fitina.